Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani faifan bidiyo da wata jarumar TikTok ta saki a yanar gizo ya tayar da hankulan mata dangane da yadda jarumar ta ce ta'asar da mata ke aikatawa ya sa masu gadin makabartar ɗan dolo sun daina karɓar gawar mata idan sun mutu. Sai ku biyo mu danji daga bakin su masu gadin makabarta. Yayin da lokacin zaɓe ya gabato, wasu 'yan siyasar sun fara amfani da buhun ashariya wajen ƙoƙarin sace zukatan matasa. Sai dai magidanta na bayar da shawarar cewar a kiyaye duk wani ɗan takara da zai fito bainar jama'a yana ashar, don kuwa wannan bai nuna dattako ba. An binne gawar marigayi Alaramma Abdullahi Gaida, wanda wasu jami'an tsaro daga Abuja suka je har gidansa suka ɗauke shi zuwa Abuja. Ƙarshe ake zargin masu ne suka hallaka shi, kuma aka buƙaci kuɗi kafin bayar da gawar a binne shi. Yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin karrama marayu, daidai lokacin da ake bikin ranar masu ciwon sukari na duniya. Za mu kawo muku saƙonnin ra'ayoyinku kamar yadda aka saba. Su ne ma za su zame mana cikamakin rahotanninmu na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau za mu faro shirin ne da wani labari mai ban al'ajabi wanda ya tayar da hankulan dubban mata. Wato wata jarumar TikTok ce mai suna Fatima Baffa Mahmud ta wallafa wani faifan bidiyo wanda ta saki a wannan manhaja ta TikTok. A cikin bidiyon dai, jaruma Fatima ta bayyana cewar masu gadin makabarta na ɗan dole ne suka bayyana cewar sun daina karɓar gawar mata idan sun mutu. Don haka duk sanda aka zo binne gawa ba sa bari a binne matuƙar sun ga cewar mamaciyar mace ce. Cikin wannan bidiyo da Fatiman ta wallafa mai tsawon minti 2 da sakan 50, ta bayyana cewar an kai wata gawar mace da ta rasu, amma aka yi ta kici-kici da mai gadi ya hana a binne ta. Har ma ita Fatiman ta ce mai gadin ya bayyana cewar cikin dare su suka san abin da suke ji daga kaburburan da ake binne mata. Har ma take cewar ya kamata mata su rage aikata masha'a. Tana mai alakanta cewar wannan masha'ar ce ke tayar musu da tarzoma a cikin kabari. Ga kaɗan daga wannan saƙon faifan bidiyo wanda Fatiman ta saka.
An je za a binne wata mata, mai gadin makabarta ya hana. Aka yi juyin duniya ya bari a binne wannan mata, ya ce wallahi shi wannan makabartar yanzu ya hana a dinga binne mata. Kici kici da gawa da mutanen da suka ɗauko gawa da kuma shi mai gadi shi kaɗai ya ce wallahi ya hana a dinga binne mata a cikin wannan. Da aka tambaye shi mai dalili, wallahi wallahi sai mun gyara ɗabi'un mu mata. Wallahi tallahi sai mun gyara ɗabi'unmu.
To amma kan wani labari da ya tayar da hankalin mata ya sa muka aika wakilanmu ƙarƙashin jagorancin Bashir Shafaɗi har makabartar ta ɗan dolo don jin ƙarin hasken su akan wannan batu. Ga ma yadda suka tattauna da mai gadin makabartar wanda guda ne daga cikin masu haƙan kabari.
To magana ta gaskiya, da a hukumance da a ƙungiyance, wannan makabarta ta mu bata da wani mai gadi da ike kwana ike tashi a cikin wannan makabarta. Duk wani ma'aikaci na wannan makabarta tamu daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma, ya yi iya makara kenan 6 na yamma ya tashi ya tafi gida. Ba mu da wani mutum da ike kwana a wannan waje. Kuma wannan bayani da ta yi, magana ta gaskiya, ƙarya ne kuma ta ci zarafinmu.
To jin cewa wannan labari ya zama na ƙanzon kurege ya sa muka sake lalibar ita Fatima, wacce ita ce ta saki faifan bidiyon da ke kunshe da wancan saƙo. Sai dai ta ce asalin tushen labarin an gaya mata cewar an jiyo shi ne a wata rediyo, kuma aka sanar da ita, don haka ita kuma ta aike da saƙon faɗakarwa. Ga dai zantawar da muka yi da Fatima.
Ni dai wannan magana an ji ta a gidan rediyo ne. A rediyo ne aka bada wannan labarin. Ni kuma na ga ya kamata in fito in halkantar da mata, kasancewa kamar yadda na faɗa a bidiyo na, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je Isra'i da Miraji ya ga mata sun yi yawa a wuta. Sai na ce to bari ni ma in zo in sanar da su, tunda wannan abu ne wanda kowace mace ya kamata ta halkanta, ya kamata ta gane duniya, ya kamata ta san me take ciki. Saboda faɗa annabi ba ta taɓa taɓewa ba.
To shin ko meye matsayin malamai akan wannan batu? Tuni dai hukumar Hizba da kwamishinan addinai na jihar Kano suka karɓi wannan bidiyo domin nazarin sa da ɗaukar mataki na gaba. Za ko mu ji daga bakin ulama magada annabawa don jin matsayinsa akan wannan batu. Allah kuma ya kyauta. Duk mai rai zai ɗanɗana ɗacin mutuwa, wannan fasararriyar aya ce ta Alkur'ani mai girma. Wannan na nufin cewar kowa ka gani a duniya yana tsalle-tsalle, wataran sunansa matacce.
Ma'ana akwai rana da kowa zai mutu kuma a tattara a wani fili da kowa zai ƙirga ribar da ya samu ko faɗuwa a rayuwar da ya yi a duniya. Ita ce ma ranar da ake yi wa laƙabi da yawman nadamati, yawma la zilla illa zillahu. Allah ka ba mu guzurin tafiya idan lokacin tafiyan mu ya zo. Yanzu haka dai an binne marigayi Alaramma Abdullahi Gaida a can wata makabarta da ke Gwagwalada Abuja. An binne shi a Abujan ne biyo bayan shawarar da aka cimma kasancewar lalacewar da gawar ta yi a dalilin daɗewa a je da rashin kulawa ya sa ba ta yi daɗin zuwa Kano ba. Dangin marigayin dai sun ce sun so a ce an binne shi a cikin ‘'yan uwa a nan Kano, amma dole ta sa suka haƙura suka bar wa Allah. Barista Nasir Sa'idu shine lauyan da ya bibiyi wannan magana, ya ce tabbas sun ga tsantsan rashin kyautawa, ya kuma yi mana ƙarin haske kan yadda lamarin ya kasance.
Mun isa wannan waje da safe domin mu karɓa gawan da muka je, kuma wanda za su ba da takardar da za mu je ba sa nan. Daga baya muka koma wajajen bayan Juma'a. Su masu kula da mortuary suka ce za a ba da kuɗi na ajiya da aka yi a wannan asibiti. To mu tunda ba mu muka ajiye ba, tunda a gaban su aka yi, 'yan sandan sai suka ce ai wai mu ne za mu biya. To a ƙarshen nuna in mun biya a ba mu wannan gawan. So a ƙarshe dai muka yarjejeniya da su, muka ba su ₦45,000, aka ɗauke ta aka tafi da ita can makabarta da ta riga ta canza siffa da ta kama hanyar ta lalace.
Shi kuwa Nura Muhammad Jajaye shi ne shaƙiƙin marigayin, kuma shi ma har yanzu yana can Abuja yana dakon wasu kayan marigayin da ke hannun 'yan sanda. Yi mana ƙarin haske kan wahalar da suka sha kafin ma a kai ga ba su gawar, kuma suka ga cewa ba za ta binne a nan Kano ba, suka binne ta a can Gwagwalada.
An ba mu gawa mun je mun sallace ta kamar yadda addinin musulunci ya ta. Sai muka ce ka haɗa mana da mota sai mun je mun dawo. Yamma ta yi, ba mu koma Asabar ba, mu koma Lahadi ba. Suna niyyar sun yi su jami'an tsaro domin suna cewa wai motar ba ta hannun su, tana hannun wani kaza kaza, kuma wani yayi haɗari ma, saboda haka kaga ba mu san lokacin da za su bayar ba kenan. Haka suke cewa. Ina roƙon dai jama'a da Allah da Annabi su taimaka, wanda yake da ruwa da tsaki ko hukuma ko dai wani wanda ya ga zai iya taimaka ya taimaka mana.
Yanzu haka ne lauyoyin kishin al'umma sun ce za su yi ƙarar rundunar 'yan sanda akan wannan zargi na cin zarafi da kisan kai, har ma da batun kamun da aka yi wa ɗan marigayin lokacin ana neman sa. Allah ya kyauta, Allah ya ji kan musulmi. Yanzu kuwa sai batun baɗakalar kwamishe filayen mutane a Kano, inda yawancin mutane ke kukan cewar suna zaune lami lafiya, idan sun je gewayar filayensu sai su ji an ce ai an sayarwa da wani. Da yawa akan alakanta irin wannan tasarifin filaye da mai takanas a Kano, amma a wasu lokutan akan samu wani yanayi da za a yi zaton mai takanas ɗin ne yayi, amma sai kaga ashe wasu ne ke shiga rigarsa su yi amfani da sunansa su ƙwace filayen mutane, su ci karimansu ba tare da wata matsala ba. Mai sauraro, akwai misalai da dama da za mu ringa ɗaukowa guda bayan guda akan wannan maudu'i. Ala misali, wani bawan Allah ya mallaki filayensa kafta kafta guda uku a can bayan tsohon otal ɗin Daula da ke nan Kano, kuma ya mallaki satifiket ɗin filayen sama da shekaru 10 da suka gabata. Haka kuma ya sayi filin ne a hannun wani attajiri babba nan Kano wanda kowa ya san shi ba ɓoyayye ba ne. Guda kuma ya saye shi ne a hannun wani ƙwara mai sile. Dukan waɗannan filaye suna da cikakkun takardun mallaka da satifiket daga gwamnatin Kano. Amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, wannan mutum na gida hankalinsa a kwance domin ya san ai yana da ƙarshen magana a mallakin filaye, wato satifiket. Kwatsam sai aka bashi labarin cewar ai wasu mutane sun kawo kayan aiki suna ƙoƙarin kewaye masa wancan fili. Kuma da yake Kano ce, ko da ya da kansa sai ya gani ƙiri da muzu, ashe fa gaske ne, har ma gini ya ɗauki tafiya linta. Nan da nan ya nemi ba'asi, a ƙarshe dai har aka je hukumar lura da filaye ta jihar Kano, ya kuma ba su satifiket sun gani, shi kuma wancan mai da'awa ya kasa kawo nasa satifiket ɗin. Amma kuma an gaza hana shi ci gaba da ginin, lamarin da ya sa zargi ya ƙarfi cewar kowaye wanda aka baiwa wancan fili, kuma kowaye yake wancan ginin, to fa yana da uwa a gindin murhu. Mai sauraro, akan wannan batu mun so ji daga bakin mai magana da yawun hukumar lura da filayen, wanda ya ce zai yi bincike, daga nan zai dawo ya yi mana ƙarin bayani. Don haka za mu tsagaita da labarin sai a shirinmu na gaba. Amma kafin nan ya kamata mai girma gwamna da masu isar masa da saƙo su ɗauki gabaran bincika wannan magana domin kaucewa jin kunya. Sai a tara a shirinmu na gaba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla.
Daga babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hotoro kuma an ci gaba da shari'ar matashin nan mai rago wanda yake kukan cewar ya nemi aure an bashi, ya gama kashewa amaryar kuɗi, kuma sai gashi Latkwama ya zo ana neman yi masa juyin waina. Don haka lauyoyinsa suka nemi a waƙabce amaryar. Yau dai wasu sabbin lauyoyi sun bayyana suna neman a janye kakan yarinyar da amininsa daga cikin shari'ar. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya je kotun, ga kuma ƙarin bayani daga bakinsa.
Kotun ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Isa Salisu Kura ta ci gaba da sauran shari'ar, inda wani sabon lauya da ya shigo cikin shari'ar, wato barista Muhammad Lagazab Abubakar, ya bayyana kotu cewar takardun da ake ƙara sun shiga hannunsa, kasancewar shi bako ne a cikin shari'ar kuma yana buƙatar yin nazari akan shari'ar. Haka kuma ya riƙi kotu da ta cire Sani Alwayo da kuma Alhaji Abdu daga cikin shari'ar, kasancewar ba su da ruwa da tsaki cikin wannan shari'ar. Kuma ya roƙi kotu da ta bashi dama ya yi martani akan bayanan takardar da bakinsa. Kotu kuma ta ki amincewa, ta ce sai da ya rubuto a rubuce. Shi ma lauyan mai ƙara barista Mujibur Rahman ya ce kotu ta bashi lokaci ya yi nazari sannan ya martani. Kotu kuma ta amince zuwa ranar 30 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Tun da fara dai Imam Muktar Dala shine ya karan Muhasim Awwal Dala, wato AA Dala, da mahaifinta AA Dala da kakanta Sani Mai Alawayo da kuma abokin babanta Alhaji Abdu, inda yake neman kotu da ta dakatar da auren da Muhasim sakamakon shine ya mata hidimar da zai aure ta. Bayan fitowa daga kotun, filin Inda Ranka ya zanta da sabon lauyan da ke kare Muhasim, barista Muhammad Lagaza Abubakar, inda ya bayanin makasudin da ya sa suke neman a cire waɗancan mutane biyu daga cikin wannan shari'ar.
Mutane biyun nan da nace a zari ba su taka rawar komai a cikin shari'ar nan ba. Hukuncin kotu kuma ba zai shafe su ba kai tsaye ko kuma a kaikaice. Idan aka yi hukunci bai daɗi ba, su ba abin da ya shafe su. Idan hukunci ya daɗi, ba za su mori da komai ba. Saboda haka a ka'ida ma bai kamata a yi ƙarar su ba.
Shi ma lauyan mai ƙara barista Mujibur Rahman ya yi bayanin cewar ba za su amince kai tsaye akan buƙatar cire wasu daga cikin waɗanda ake ƙara ba har sai sun yi nazari akan buƙatar.
Mu muka yi nema cewa a dakatar da AA Dala, Alhaji Audu da kuma Mai Alawayo kada su aurar da Muhasin har sai bayan an gama shari'a. Haka ita kanta Muhasin a hana ta zuwa wajen kowaye ma ya ɗora mata aure, akan haka muka yi. To a bisa ƙa'ida suna da 'yanci su ba da martani. Maimakon su kawo martani a rubuce, sai suka yi martani da baka.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuwa sai batun wani faifan bidiyo da ke zagayawa a shafukan sada zumunta, inda aka nuna wani ɗan takara na ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa, ya tara matasa yana musu lakca da ke da alaƙa da siyasa. Wani abin takaici da ya kamata iyaye su ja hankalin 'ya'yansu kan irin waɗannan shine yadda yake ta bugun ƙirji yana danna ashariya a gaban matasan. Babban abin takaicin dai shine yadda ashar ke neman samun gindin zama a tsakanin 'yan takara da ke neman wasu kujeru. A cikin wannan bidiyo ne da filin Inda Ranka ya tsinto, an hasko Abdulmumin Jibrin Kofa riƙe da abin magana yana ta ɗirka ashariya mai maiko irin ta maguzawa zalla, tare da cika bakin cewar idan har wani na da wani abu to shi zai samu.
Ni ne nake takara, ni ne ɗan takarar majalisar tarayya. Ba yaran nan ba ne. Yau duk wani rigima da kuke ji da shi, ni na ɗau na ɗauki wannan rigiman gaba ɗaya na ɗaura wa kaina.
Mai sauraro, ka san ba ma daka ta masu ashariyar ba wajen sakin ɓangaren ashar ɗin. Amma masu fashin baƙi na an karar da mutane cewa duk mutumin da zai fito yana kalamai munana da sunan yaƙin neman zaɓe, to ba kamata ya a fito a nuna masa cewar babu mazaunin rashin albarka wajen neman ƙuri'ar mutan Kano. Ya kamata dai mutane su riƙa nuna irin tarbiyyarsu, domin kuwa ita tarbiyya madubi ce. Wanda duk ya fito yana a shari'a kuma ka ɗauki ƙuri'a ka dangwala masa, to fa tamkar ka amince ai ashar ne. Ko da yake dai ba shi kaɗai ne yake a shari'a a wajen yaƙin neman zaɓe ba, amma ya kamata a hankalta duk wanda ya zo da zance marar kan gado, masu tarbiyya su nuna masa cewar suna da ikon hana mai ashar kaiwa gaci. Ba sauraro, wannan ma za mu ɗora a shirinmu na gaba. Kafin mu je ga fanninmu na ra'ayoyin ku, ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Aqibu Ibrahim, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso ne. Mahukuntan asibitin koyarwa na Malami ne Kano sun rubuta kuɗi naira 470,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali, don haka yake roƙon ku bayan Allah ya taimaka a ceto rayuwarsa. Sai kuma wata yarinya mai suna Aisha Muhammad, wacce ita kuma yar asalin jihar Jigawa ce, amma kuma an haife ta ba tare da gurin yin bayan gida ba. Likitocin asibitin koyarwa na Malami ne Kano su ma dai suka ce sai an biya naira 157,000. Danginta sun ce yarinyar tana cikin wani hali mummuna, domin duk lokacin da za ta yi bayan gida sai ta yi kamar za ta suma. Don haka iyayen ke roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma baiwar Allah nan ma'aikaciyar asibitin Hasiya Bayero da ke kawo taimako, wannan karan ma ta aiko da naira 2,000. Sai kuma wata baiwar Allah ita ma da ke kawo taimako duk wata ta aiko da naira 4,000 ta wannan watan. Saƙonku ya iso, Ubangiji ya muku sakayya da gidan aljanna, ya ƙaro arziki mara yankewa a gidanku.
Duka duka kuma da wannan ne shirin zai dasa aya a madadin Yusuf Bala Abdallah da ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da Abdulrahman Hamisu na Madina da ya sada ni da ku, da taimakon Abdulrahman Ado Baba. Nasir Salisu Zango na gabatar nake muku sallama bis salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.